Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mai suna Nishaɗi daga Titi. Shirin Nishaɗi daga Titi shiri ne mai nishaɗantar da ku masu kallon mu. A yau ma muna tare da wani maudu'i mai nishaɗantarwa. Ku kasance da mu domin gani yadda za ta kasance. Idan an haife ka shekara 10 baya, yanzu shekaranka nawa?
Shekara ta nawa? Idan an haife ni shekara 10 baya, shekara ta 15.
Za ka iya faɗa mana me sunan ɗan kwali da Hausa?
Dan kwali mana.
Dan matso da Allah.
Idan an haife ka shekara 10 baya, yanzu shekaranka nawa?
Shekara na 17.
Za ka iya faɗa mana me sunan ɗan kwali da Hausa?
Sunan ɗan kwali da Hausa kallabi.
Idan an haife ka shekara 10 baya, yanzu shekaranka nawa?
Shekara ta 20.
Ni dabara ce da ni kika san kurege.
Za ka iya faɗa mana me sunan ɗan kwali da Hausa?
Ɗan kwali? Kallabi.
Saboda wato.
Idan an haife ka shekara 10 baya, a yanzu shekaranka nawa?
Da an haife ni shekara 10 baya, a yanzu shekara na nawa? Shekara 10 baya wadda ta wuce koko?
Sogisi, sogisi ti'ona bosa.
To, tsani ai kina nema ki kulle manka. Idan an haife ni shekara 10 baya, to yanzu fa kenan?
Auto! Ai rubutun ne sai ke dan bani haka.
Turanci.
Dusu dusu, ya ka ce cananci.
A yanzu shekaru na nawa? To kai, wace shekara 10 kenan wadda ta wuce? To, kafin Buhari hau mulki koko?
Wani ya bata Malam Hanza.
To gaskiya ba haka ake faɗa ba.
Na Salamatu.
In shekara 10 baya ta wuce, kin ga to haji wanta. Ai ban san ta yadda zan amsa maki ba. Shekara 10 baya fa da ta wuce.
Na Salamatu kuma.
Eh, mijin Salamatu ne.
Za ka iya faɗa mana me sunan ɗan kwali da Hausa?
Sunan ɗan kwali, yan mana, kallabi.
Idan an haife ka shekara 10 baya, a yanzu shekarunka nawa?
10.
Za ka iya faɗa mana me sunan ɗan kwali da Hausa?
Kallabi.
To masu kallon mu, Hausawa sukan ce laifin daɗi ƙarewa. A yau dai kun ga yadda shirin namu ya kasance? Kada ku manta ku ci gaba da bibiyar tashar Hausa 24.